بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الردع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 12 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 13 ga watan 4, shekara ta 2022. Za mu shiga tafsirin Suratul Ankabuti a yau insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan fitina ga muminai. Fitina ga muminai. Mun gabatar da bayani akan fitina a tafsirin Surati Ali Imran da Suratul Anfal da Suratul Tauba da Suratul Kahfi da Suratul Anbiya, haka ma bara a tafsirin Suratul Furqan. Amma babu wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani wacce take magana kacokan akan fitina fiye da wannan sura. Suratul Ankabut sura ce da take magana akan fitina ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya tseratar da mu daga fitinar imani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Alif Lam Mim. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da tambaya. A hasiban nasu an yutraku, yanzu mutane suna tsammani za a bar su bi gairi ikhtibarin wala ibtila'in. Mutane suna tsammanin za a bar su babu jarabawa. An yaqulu amanna, idan suka ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a jefa musu fitina ba. Wato mutum yana ɗauka in ya musulunta shi kenan sai ya zauna lafiya. Allah yake wannan tambaya. Idan ka karɓi addinin musulunci ka zauna lafiya, ba za a jefa ma fitina ta dukiyarka ba, ba za a jefa maka fitina ta rayukanku ba, za ku zauna ku ji daɗin rayuwa. Wato Allah maɗaukaki yana nuna wannan ba zai yiwu ba. Ya ce a gaba:
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah madaukake ce kuma haƙiƙa mun fitini waɗanda suka gabace su. Wato ba daga kanku ba ne ma yanzu ake fara fitina ɗin. Tun zamanin da Allah maɗaukaki ya jefa fitina ga waɗanda suka yi rayuwarsu kafin zuwan mu. Annabawa da muminai, Allah ya jefa musu fitintinu mutanen da, saboda haka har mutanen na yanzu, mutanen yanzu su ma ba tsira za su yi ba, kowa sai Allah ya jarraba shi. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun fitini waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, lallai ne Allah zai san waɗanda suka yi gaskiya a imaninsu. Wala ya'lamanna al-kazibin, kuma lallai ne Allah zai san makaryata. Wato kenan za a yi mana jarabawa ta imani. Don haka fitina ga mumini abu ne mara makawa. Don mutumin da ya zamanto mumini ne ya zauna da shiri, babu makawa ne sai Allah Maɗaukaki ya jefa maka fitina a rayuwarka. Wannan ƙa'ida ce, yana daga cikin dalilai da ya sa kake gani fitina ta fi yawa a sassan musulmai a duniya gaba ɗayanta. Jarabawa ce ta Allah, ba ƙiyayya ba ce, jarabawa ce. Wannan ba wuri guda ba ne, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Saboda haka duk musulmin da ke tsammanin zai zauna lafiya Allah bai jarabce shi ba, to gaskiya bai ma san Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya fara da tambaya: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Ku ce mun yi imani, Allah ya bar ku ku zauna lafiya? A'a, sai Allah ya jefa muku fitina. Fitinan nan me ya hikimarta? Saboda za a san mai gaskiya, za a san makaryaci. Yanzu ko tashin hankali da muke fama da shi, ai daga yanzu ka fara gane makaryata. Anya ko ba za mu nemi maganin bindiga ba, maganin ƙarfe, layan bata baya son ya mutu. A suratu Ali Imran aya ta 142, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah ya ce har ma kuna tsammanin za ku shiga aljanna tun Allah bai san waɗanda suka dage akan imani ba, waɗanda suke masu haƙuri, sai Allah ya san su. A suratu Ali Imran aya ta 179, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah ba zai taɓa ƙyale muminai a halin rayuwar da suke ba. Allah ba zai taɓa ƙyale mu ba, ya faɗa. Ana zaune lafiya, a Allah ba zai bari ba. Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, sai Allah ya ware mummuna daga kyakkyawa. Wa ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaibi. A suratul Tauba fa aya ta 16, am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Shin kuna tsammanin Allah zai bar ku tun bai san waɗanda suka dage akan imani ba? Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Waɗanda ba su riƙi wani Allah ba, ba su riƙi wani manzon Allah ba, ba su riƙi wani mumini abin wato neman kariya ba, abin jibinta. Idan fitina ta yi fitina, za ka ga munafiki yana gudun muminai, yana neman kafirai. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce yana sane da abin da muke aikatawa. Domin haka fitina ga mumini abu ne wanda babu makawa a kansa. Mun gabatar da bayani a game da hadisin Anas bin Malik. Wannan hadisin da ya shahara, mutane sun san shi: alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqadhaha. Wa fitina tana bacci, Allah ya tsine ma wanda ya farkar da ita. Na wannan magana banza ce, magana ce wannan ba ta da asali. Fitina ba ta bacci, idanunta biyu. Magana yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 3258, Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 424. Ibn al-Qayyim al-Jawziya game da wannan sura, ni ban ga malamin da ya fitar da ilimi ƙarƙashin wannan sura kamar shi ba, Suratul Ankabut. Da ke Allah maɗaukaki ya mishi baiwa ta zurfin bincike, yana da zurfin ilimi ƙwarai. Ya yi magana game da wannan sura a Ighathatul Lahfan, littafinsa Ighathatul Lahfan, mujallar na 2, shafi na 160. Ya ce fitinar da Allah Maɗaukaki yake magana a kanta a wannan sura, wa haza amun fi jami'il khalqi, wannan fitina ta shafi dukkan 'yan adam, dukkan mutane. Allah Maɗaukaki ba zai ban mu ba sai ya mana fitina. Kuma in ka dubi rayuwar mu za ka gani a cike take da fitina, babu shakka. Allah ya faɗa a Ƙur'ani, kuma abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. In ka dubi tsarin rayuwar mu, kai ka san a fitina muke. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce imtuhina ba'dhum bi ba'd, zaka ga zaman da muke yi wani fitina ne ga wani. Famtuhina ar-rusulu bil mursal ilaihim, manzanni fitina ne ga waɗanda aka aika musu. Wa da'awatuhum ila al-haqqi wa sabri ala adahum, manzanni idan Allah ya aika su, ya tura su, ya ba su saƙo su yi kira zuwa ga gaskiya, to zaka ga manzanni su ne suka fi kowa samun cutuwa da kuma dauriya da haƙuri. Tahammalatul mashaqu fi tablighihim risalati rabbihim, su dage su turje, suna haƙuri game da wahalhalu da za su samu ta wajen isar da saƙonnin Allah. Wamtuhinal mursalu ilaihim bir rusuli wa hal yuti'unahum. To idan Allah ya tura manzannin, manzannin da suka tafi, fitina na tsakaninsu da mabiya. Shin mabiyan za su bi su ko ba za su bi su ba? Wa yansurunahum, za su taimaka wa manzannin ko a'a? Wa yusaddiqunahum, za su gaskanta su Am yakfuruna bihim, ko za su kafirce musu, wa yarudduna alaihim wa yuqatilunahum. Maimakon mabiya su taimaka wa manzanni, sai a waye gari ma sun kafirce wa manzanni, har ma suna yakan su. So in ka lura, tsakanin manzanni da waɗanda aka aika su gare su fitina ne. Sai ce to ba manzanni kaɗai ba, wamtuhinal ulama bil juhali, malamai ma haka fitina ce ga jahilai. Malamai fitina ne ga jahilai. Hal yu'allimunahum, idan Allah ya baka ilimi, wannan ilimi ya zama fitina gare ka, shin zaka koyar da wannan ilimi? Idan ka ga jahili ka karantar da shi, wa yansahunahum, ka yi mai nasiha tunda yana aikata abu bai sani ba. Wa yasbiruna ala ta'limihim, zaka yi haƙuri wajen karantar da jahili, wa nusihim, da yin nasiha, wa irshadihim, da shiryar da shi, wa lawazim zalik. Kaga kenan in baka yi ba, to ilimin ka ya zama fitina gare ka. Idan Allah ya karantar da kai, ka ki karantar da mutane, to babu shakka wani ilimi musiba ce gare ka. To idan ko za ka karantar da mutanen nan ma musiba ce, fitinan ne, don Allah Maɗaukaki zai jarabce ka, dole sai ka yi haƙuri. Idan ka kasa haƙuri, karantarwa ma ba zai yiwu ba. Ya ce to su ma jahilan haka ne, Allah ya fitine su bil ulama'i, hal yuti'unahum wa yahtaduna bihim. Kana zaune baka da ilimi, sai Allah ya turo wanda ya fi ka ilimi. Kaga wannan jarabawa ce gare ka, saboda baka son shi. Idan ya faɗi gaskiya za ka ɗauka ko a'a? Idan mutum ya faɗi gaskiya ka ƙi ɗauka, kaga zuwansa fitina ne gare ka. Allah shi kare mu. Ya ce wamtuhinal muluku bir ra'iyya, su ma masu mulki talakawansu fitina ne gare su. War ra'iyatu bil muluki, talakawan ma fitina ne ga masu mulki. Wamtuhinal aghniya'u bil fuqara, Allah ya jarabci mawadata da talakawa, wal fuqara bil agniya, haka nan kuma matalauta din an jarabce su da mawadata. To haka in ka dubi rayuwar gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ta ne akan jarabawa, akan fitina. Kuma kowane gida ka duba za ka ga irin fitinar da Allah ya sa musu daban ce. Wani gidan za ka samu matsalan gidan mai gidan ne shi kansa, amma matar gidan da ɗan gidan duk mutanen kirki ne, amma mai gidan hatsabibi ne, haƙuri suke yi da shi kawai. Wani gidan in ka duba sai ka ga mai gidan mutumin ƙwarai ne, ɗan gidan ma mutumin ƙwarai ne, amma uwar ɗan ta kasa zama aure. Saboda haka shi mijin nata yana nan ya rasa yanda zai, haƙuri yake da ita kawai. Ɗan ya rasa yanda zai yi. To wani gidan kuma za ka ga da uban da uwan dun na ƙwarai ne, amma 'ya'yan sun lalace. Kaga su kuma ana jaraba su ne da 'ya'yansu. Wasu za ka ga fitinansu ta makwabta ne. Wato rayuwar gaba ɗaya Allah Maɗaukaki ya tsara ta ne akan fitina, kuma Allah yana sanar da mu ne abin da ya riga ya tabbatar da shi. Misali a Suratul An'am aya ta 53 ya riga ya faɗa, ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Haka muka sa sashi ya zama fitina ga sashi a rayuwar duniya. Abin sha'awa ne, zaka ga wani yaro yana tambaya, babana mutumin banza ne, ya ƙi ya bi addini, baya ko sallah. Sai in ji daɗi, ce yanzu ga ɗaya shiri, uba kuma ya halaka. To wani kuma za ka samu uban ne shiryayye, ɗan kuma yaƙi. Allah Maɗaukaki ya riga ya sa fitina tsakanin muyanmu, ya riga ya faɗa. Kuma in ka dubi Suratul Anbiya aya ta 35, ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu muku jaraba wannan da alkhairi, mu muku jaraba wannan da sharri. Yanzu wani idan ya samu zai ɗauka samunsa shine daɗi, ba daɗi ba ne. Idan ka samu fitina ne, in ka rasa fitina ne. Shi ne abin da Allah yake nufi da zai jarabce mu da alkhairi da sharri. Ka samu fitina ne, ba ka samu ba fitina ne. Saboda idan ka samu, to fitina ka ita ce bin Allah da wannan dukiya, biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan dukiya. Idan ka rasa fa, idan ka rasa, fitina ka ita ce haƙuri da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wani in ya rasa ba zai haƙurin ba.
So kaga kenan da samu da rashi duk fitina ne. A Suratul Anfali aya ta 28, Allah maɗaukaki ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani da dukiyanku da ‘'ya'yanku duk fitina ne. Kaga wani yana ganin kamar samun ɗa ni'ima ne, Allah ya ce fitina ne. Saboda haka yasa mutanen farko idan suka haihu ya mutu sai su dinga murna saboda shi ne ɗan ƙwarai, ɗan arziki. Kan ana haihuwa yaro ya mutu bai balaga ba, to wannan cetonka zai ba kai zaka cece shi ba. Ana tashi a filin hisabi yana neman ina baba, saboda shi dama ba mai tahiya wuta ba ne. Damuwarsa ya za a yi ya ga iyayensa ya cece su zuwa ga aljanna. Manzon Allah ya ce hatta ɗan ɓari yaro idan an ɓarar da shi, in ya tashi da cibiyarsa ko da cibiyarsa sai ya kai iyayensa gidan aljanna da cibiyarsa. To saboda haka kai kana ganin haihuwa ni'ima ce, Allah ya ce fitina ne. Haihuwa fitina ce. Innama amwalukum wa auladukum fitina, in ji Allah. Tunda aka ce innama, ashe babu wani daɗi. Da dukiyarku da ‘'ya'yanku duk fitina ne. Wa anna Allah indahu ajrun azim, wurin Allah ake samun lada babba. To kaga kenan Allah ya duk inda ka duba cikin Alkur'ani ya tabbatar mana rayuwar an ɗinke ta ne da fitina. Wannan fitina kuwa ana magana ne akan wanda take shafar mumini. In ka dawo ta hadisan manzon Allah, akwai hadisan Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina, bala'i baya rabuwa da mumini namiji ko mace. Bala'i ba zai rabu da kai ba. Bala'i shine jarabawa. Fitina ba ta rabuwa ga mumini namiji ko mace, fi nafsihi wa waladihi wa malihi. Yau a taɓa dukiyarsa, gobe a taɓa ‘ya'yansa, jibi a taɓa shi kansa ransa. Kai za ka ɗauka kana son ka zauna lafiya, ka ji daɗin yau kamar jiya. A'a, ba haka ba ne. Allah zai taɓa dukiyarka a yau, gobe kuma ya taɓa jikinka, jibi ya taɓa ‘ya'yanka. Manzon Allah ya ce ba za a bar haka ba hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a, har sai ka hadu da Allah babu sauran laifi a gare ka. Domin ita fitina ga mumini rahama ce. Shi mumini duk sa'ilin da ransa ya ɓaci sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta lada. Wannan abu ya tada hankalinka, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta lada. Shi mumini idan hankalinsa ya tashi lada ne, idan ya ji zafi lada ne, idan ransa ya ɓaci lada ne, ya nema bai samu ba lada ne. Saboda haka idan mumini ya kamu da rashin lafiya, duk nishi da yake lada ne. So wannan fitinar ga mumini rahama ce. Saboda haka annabi ya ce fitinar ba ta rabuwa da mumini, yau a taɓa shi ta jikinsa, gobe ta dukiyarsa, jibi ta ‘ya'yansa, har ranar da zai hadu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan ya kamata musulmi ya kwanda sanin haka, ya kamata musulmi ya san da haka, domin rashin sanin haka shi ke sa in fitina ta samu mutum kaga ya rabu da imaninsa. Allah ya kare mu. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, ya zo da lafazin ma yazalu almu'min yusabu fi waladihi wa khassatihi hatta yalqa Allah wa laysa lahu khati'a. Mumini baya gushewa, Allah yana taba shi ta ‘ya'yansa da wasu na jikinsa, shine khassatihi, wanda ma ya kusance ka sai kaga Allah ya taba shi saboda kai. Allah yana iya jefa fitina ga aboki saboda ya jarabci aboki, saboda a jaraba imanin abokin. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya taho da lafazin wala yazalu mu'min yusibuhu bala'u. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Shi mumini bala'i baya gushewa yana samunsa. Wala yazalu mu'minu yusibuhu bala'u, mumini baya gushewa bala'i yana samunsa. Kaga annabi ya tabbatar ba zai yiwu ba ne ka rayu ba musiba, ba zai yiwu ba. Fala budda ma dumta hayya, muddin kana da rai ta fitina tana tare da kai. In ka dubi Suratul Baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Allah ya ƙirga su, ya rantse sai mun jaraba ku, sai mun jefa muku bala'i Min alkhawfi, na tsoro. Ai yanzu bala'in da muke fama da shi kenan, daga nan garin zuwa can garin, fargaba ya kama ka, za ka isa ko za ka an datse hanya. To wannan jarabawa ce. Kar ka ɗauka wai dabarar ɗan adam za ta iya raba shi da su, ba zai yiwu ba. Wal ju'i, Allah ya jarabce ku da yunwa, a dinga fari, wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati, da tawayar dukiya, da tawayar rayuka, da tawayar ‘ya'yan itatuwa. An yi noma, noman babu albarka. A yi noman ya zamanto ba a samu amfani ba, ko Allah Maɗaukaki ya saukar da musiba, a yi ta kashe-kashe. Wannan kashe-kashen da duk ake, kar ka ɗauka Allah bai sani ba, wallahi ya sani. Wallahi Allah ya fi kowa sani. Kai, ba ma ya sani ba, shi ya tsara. Akwai hikimar da ta sa ya tsara wannan, saboda shi ɗan adam wani lokaci ta taɓa shin nan kan sa ya waiwaya ya gyara halinsa. Saboda haka wannan yana iya zama ishara gare mu ta yanda za mu gane cewa mun bar tafarkin kakanninmu da iyaye, mu dawo sahu, mu dawo sahu. Allah yakan jarabci bayi da hikima da yawa. Al-imamu Sa'adi a littafin Taysir Karim Rahman, ga juz'i na farko, shafin 115, ya ce akhbara ta'ala annahu la budda an yabtali abdahu bil mihan. Allah ya ba mu labari dole ne sai ya jarabci bawansa da jarabobi iri-iri, jarabawa iri-iri, almihan. Me yasa Allah Maɗaukaki zai yi jaraba wannan? To wannan babban tambaya ce da ya kamata a ce mun san amsanta, tunda babu makawa za a mana fitina, za a jefa mana fitina, za a mana jarabawa. Me ya hikimar jarabawan? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a surar nan da muke karantawa, li yatabayyana sadiqu min al-kazib, saboda mai gaskiya ga imaninsa ya bayyana, maƙaryaci ma ya bayyana. Idan aka ce ana tafiya akan imani, ba za ka gane imanin gaskiya ba ne sai an shiga jarabawa. Da an shiga jarabawa za ka gane wani aƙidarsa ba ta yi ƙarfi ba. Wa hadhihi sunnatuhu ta'ala fi ibadihi. Wannan sunna ce ta Allah, tsarin halitta ne. Kar ka ɗauka daga kanku aka fara. Idan ka karanta tarihin manzannin Allah, ka karanta tarihin annabawa magabata da al'ummomin da suka wuce, kaga irin bala'in da ya same su, wallahi in ka kwatanta da halin da muke ciki sai ka ga mu nafila ne, namu bai kai nasu ba. To don haka ba daga kanmu aka fara ba. Shine abin da Allah ya faɗa mana a farkon surar nan, kar ku ɗauka daga kanku ne, walaƙad fatanna allazina min qablihim, kafin kuma mun jefa fitina ɗin. Li'anna sarra law istamarrat li ahli al-iman wa lam yahsun ma'aha mihna la hasala al-ikhtilat alladhi huwa fasadun. Ya zamanto idan ka yi imani sai a baku zaman lafiya, a to ta mutane ba za su gane kimar imanin ba. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda ka yi imani da harshe kaɗai ba. Misali, idan ka ce na yi imani, kana sallah, kana azumi, eh, ka yi ƙoƙari ko? Ka yi ƙoƙari, amma wannan bai ishi Allah ba. Ai akwai wasu abubuwa da suke zuciyarka, akwai abin da kake so, soyayyarka sai Allah ya taɓa ta. Zai taɓa soyayyarka ya gani, shin ta gefen soyayya kana son Allah? Zai taɓa tsoronka ya gani, shin ta gefen tsoro kana son Allah? Wato duk abin da yake halaye na ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mana jarabawa a kai. Wa hikmatullahi taktabi tamyiz ahli alkhair min ahli sharri. Hazihi fa'idatul mihan. Me ya hikimar jarabawan? Jarabawan ita ce ke tabbatar da imaninka yana da ƙarfi ko imaninka yana da rauni. La izalata ma ma'al mu'minina min al-iman. Kar ka ɗauka don an ce Allah yana jefa fitina ga muminai sai a ce Allah bai son su. A'a, Allah maɗaukaki ya ce ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah baya aikata wani abu wanda zai sa imanin mumini ya lalace. Jarabawa ce yake wa muminin domin imaninsa ya tabbata na ƙwarai. Saboda haka idan Allah ya mana jarabawa, Babu shakka ya mana ne saboda me? Saboda mai gaskiya ya bayyana, makaryaci ya bayyana, mai rauni ya bayyana. Idan ka gane kana da rauni, za ka yi ƙoƙarin gyara kafin ka mutu, domin amfanin gyaran kenan saboda rayuwar kiyama. To idan mutum ya ji wannan a farkon suran nan, Allah zai yi jarabawa ga muminai, mutum sai ce kafirai ashe sun zauna lafiya, su sun ji daɗi. Mai Allah ya ce a gaba?
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Idan ka je an ce za a yi jarabawa ga muminai, a yi ta jefa fitina gare su, kaga za ka ɗauka kama to kafirai sun huta kenan. Sai Allah ya ce a'a, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammani an yasbiquna, sun tsere mana, za su zauna duniya su ji daɗi? Sa'a ma ya kuma Allah ya ce wannan hukuncin da suka yi tir da shi, tir da wannan hukunci. Ashe kaga kafiran ma ba za su zauna lafiya ba. An dai fara bayani ne game da cewa Allah zai jefa fitina ga muminai, amma kar ka ɗauka kafiran ma sun zauna lafiya. Ita duniyar Allah bai yi ta su ji daɗinta ba. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, amma maganar ya yi ta a farkon mujallar na uku, Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad. Ya yi sharhi game da farkon Suratul Ankabut. Ya ce fa innan nasa idza ursila ilaihim ar-rusulu baina amrayn, su manzanni idan sun taho, to mutane suna kasancewa tsakanin hali biyu. Idan Allah ya aiko manzanni, jama'a suna zama kashi biyu: imma an yaqula ahaduhum amanna, imma a samu mutum ya ce ya yi imani da manzon da ya zo, wa imma Allah ya kula zalika, ko a samu mutum ya ƙi bin manzon, bal yastamiru ala sayyi'ati wal kufri. Allah ya turo manzo, ya ƙi gaskanta manzon, ya ci gaba da rayuwarsa ta kafirci. To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, wato duk sa'ilin da Allah ya aika manzanni, mutane kashi biyu ne, ko dai sun bi manzanni ko sun ƙi bin manzanni. To sai Allah ya fara da waɗanda suka bi manzanni. Faman ƙala amanna, wanda ya ce wa manzanni mun gaskanta ku, mun bi ku, to Allah ba zai bar shi ba. Imtahanahu rabbuhu wabtalahu wa fatanahu. Allah sai ya jefa mar bala'i da jarabawa da fitina. Wanda ya ce ya bi manzo, to sai Allah ya jarabce shi. Me ake nufi da fitina? Alfitnatu al-ibtila'u wal ikhtibar. Ai ma'anar fitina ita ce jarabawa. Ma'anan fitina jarabawa. Saboda haka idan aka ce Allah zai fitine shi, wato Allah zai mai jarabawa. Da aka turo annabi ka ce ka yi imani, to Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya jaraba ka. Da gaske ne kuwa? Li yatabayyana sadiqu min al-kazib, saboda a gane mai gaskiya daga makareci. To wannan kenan. Wa man lam yaqul amanna, idan Allah ya turo manzo sai ya kasance wani ya ƙi bin manzon, fala ya hasibu annahu yu'jizu Allah, to shi ma kar yayi tsammanin ya gagara Allah, wa yafutuhu wa yasbiquhu. Faman amana bir rusuli wa ata'ahum, idan kai imani da manzo, idan kai biyayya ga manzo, adahu a ada'uhum wa azauhu, maƙiyan manzon sun zama maƙiyanka, saboda haka za su cutar da kai, su wahal da kai. Fabtuliya bima yu'limuhu, saboda haka za ka samu jarabawa. Jarabawan nan kana samun ta ne saboda imanin. To kar ka ɗauka kai kaɗai ne. Wa illam yu'min bihim wa lam yuti'hum, wanda ya ƙi bin manzanni, ya ƙi biyayya gare su, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Uqiba fi dunya wal akhirah, Allah zai mar uquba a nan duniya da lahira. Fa hasala lahu ma yu'limuhu, shi ma dai zai gamu da abin da zai ɗanɗana mai. Don haka yanda musulmi ya ɗanɗana fitina, haka kafiri shi ma zai ɗanɗana fitina. Amma ina suke bambanta? Ta ina ne suka bambanta? Yana cewa fala budda min husulil alami li kulli nafsin amanat aw ragibat anil imani. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan Allah ya aiko manzo, Da wanda ya bi manzon da wanda bai bi manzon ba, kowannensu zai gamu da fitina. Kowannensu zai gamu da fitina, sai dai ta inda suke bambanta. Lakin al-mu'mini yahsulu lahu al-alamu fi dunya ibtida'an. Kai mumini, fitinar da Allah yake sa maka akan imani a nan duniya ne kadai, nan ne kadai. Thumma takunu lahu al-aqibatu fi dunya wal akhirah. A duniyar ma wannan fitinar ba za ta tabbata ba, Allah zai kauda ita. Zai jaraba ka ne, amma zai ɗauke wannan fitina. Saboda haka duk wata musiba da kaga musulmai sun shiga, ka daina tunanin wannan musibar ta dawwama, ba za ta dawwama ba. Jarabawa ce Allah yake wa muminai, kuma za a kai lokacin da an ma wuce, an manta. Me dalili? Saboda Allah ya yi alkawari, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk tsanani in ya jefa shi ga mumini, to zai kawo sauƙi a bayan shi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce shi mumini idan Allah ya mai jarabawa na imani, wannan jarabawan da farko a duniya ma ba ta tabbata, daga baya Allah zai kauda ita. To sannan ga ladan ka nan tili, ka kuma ci jarabawa, imaninka yayi ƙarfi. To kaga kai ka ci riba. Amma shi kafiri fa, wal mu'ridu anil imani tahsulu lahu ladhatu ibtida'an. A nan duniya kafiri yakan samu ɗan jin daɗi, sai ya ɗauka a ba ai rayuwa ta yi mai, ai saboda kafircinsa ne yana nan Allah ya ɗan ƙyale shi. Thumma yasiru ilal alami da'imi. Ana taɓa shi don ba za a bashi ba. Shi kafiri in ya mutu, to yana shiga fitinar da tafi kowace girma, ita ce fitina mai dawwama a kansa har abada. To amma shi mumini, fitinar da Allah yake mar kafin ya mutu ne, a nan duniya ne Allah zai kauda wannan fitina, sannan ga lada, kuma wannan fitina iyakarta duniya, don haka babu ita a lahira. So kaga Allah ya yi alkawari. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa jarabawan da Allah yake yi ba ga musulmai kadai ba ne. Shi yasa a farkon suran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a hasiban nasu, a hasiban nasu. Kaga kenan duka mutane suna samun wannan jarabawa, amma shi mumini yana cin ribar wannan jarabawa a duniya da lahira, shi kuma kafiri hasara yake yi a rayuwarsa ta lahira. Don haka in ka dubi yadda Allah kullum yake nuna mana rayuwa ta lahira, yana gwada mana tafi ta duniya. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tazaruna al-akhirah. A wata ayar fa, inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman saqila. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fal hazmu kullul Hazmi, wajibi ne musulmi ya tirje ya dage. Kowannen mu akwai fitina da Allah ya jefa marka, je ka yi tunani fitina ka ta ina ne. Kowa da irin inda Allah ya jefa mar fitina, wani ta talauci, wani ta jikinsa rashin lafiya, wani ta matarsa, wani ta ɗansa, wani ta mijinta. Ka dubi ta inda Allah Maɗaukaki ya jefa maka fitina, sannan ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka ci wannan jarabawa. Wannan shine saƙon da Ibn al-Qayyim Jawziya yake nasiha gare mu a littafin Zadul Ma'ad. Ya ba da misali da saƙon Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda, yana shugaban musulmai, sai ya aiko ma Aisha, tana Madina, shi kuma yana Syria, ya ce yana son ta yi mai nasiha. Aisha ta sa aka rubuta mai hadisin manzon Allah guda ɗaya tak: Man arda Allah bi sakhatin nasi kafahu Allah munatan nasi. Wanda ya nemi yardan Allah kawai, amma ya sani mutane ransu ba zai musu daɗi ba, mutane ba za su so ba, amma shi ya zaɓi ya bi yardan Allah ko da duniya za ta ƙi shi. Idan mutum ya yi haka, Aisha ta ce, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai isar masa ɗawainiyar mutanen, da duk wata mugunta da za a ƙulla mishi Allah zai isar mishi, kuma duk wata hanya ta nasara Allah zai buɗa mishi. Wato ka dubi Allah, kar ka dubi mutane, kar ka dubi daɗaɗa ma ɗan adam.
Sai ta ce wa man arban nasa bi sakhatillahi, wanda ko ya nemi yardan mutane ta hanyar fusatar da Allah, lam yughnu anhu min Allah shay'an, ba sa wadatar masa komi game da Allah. Saboda haka in ka ce za ka bi mutane ka saba ma Allah, to ba za ka samu biyan buƙata ba, ba za ka taɓa samun biyan buƙata ba. Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce in ka dubi yanda halin rayuwa a duniya yake a yau, za ka ga hadisin Aishan nan yana aiki a kanmu. Za ka ga hadisin Aisha yana aiki a kanmu. Allah yakan jaraba ka sai ya kai ka wani gari ko wata unguwa ka zauna, ita wannan unguwa kafirai sun fi yawa. Idan ka zauna a wannan unguwa, to za ka ga fasadi iri-iri. Jarabawa ce Allah yake maka, sai ka ce a'a, tun da dai kana wannan unguwa ai larura ta zo, don haka ana buki sai aka aiko ma kwalban giya guda ɗaya. To kaga musiba ta samu mutum. Ya ce in ka man ta'ammala ahwalal alami ra'a haza kasiran. Ya ce in ka dubi halin duniya haka zaka gani. Wani ya samu kansa a cikin ‘yan bid'a, fi man yu'inu ahlal bid'i ala bid'ihim haraban min uqubatihim. Yana tsakiyar masu aikata bid'a, kuma lokacin bid'a ta yi, lokacin aikata bid'an yayi, sai aka aiko mai muna buƙatar gudunmawanka. Ya sani har ga Allah abin da za a yi nan bid'a ne, to amma kuma yana tsoron sharrinsu, saboda haka sai ya ɗauki kuɗi ya ba su. Kaga shi ma fitina sake nan. Fi man yu'inu ru'asa ala agradihim al-fasida, kana tare da shugaba, musamman masu mulki. Za ga mutum yana tare da mai mulki, mai mulkin mutumin banza ne, zai kira ka ya ce yi min kaza. Wannan abin kuma ya saba ma Allah, ya saba wa umarnin manzon Allah. Shine ya ce abin da Aisha take cewa, idan ka samu kanka a irin wannan hali, ka tsaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai isar ma duk wani sharri wanda za a kulla mishi. Saboda haka idan mutanen banza sun nemi ka ba da gudunmawa, ba za ka yi ba, ba maganar larura. Allah ya zama shine gabanka, ba wani shugaba ba, ba tsoron kowa ba, wato ka fi tsoron Allah akan kowa. Ya ce imtana aminal muwafaqa ala fi'ilil Muharram, mutum ya yi ƙoƙari ya kame kansa kar ya aikata haram. Wa sabara ala udwanihim, idan ma za a cutar da kai ne saboda aikata haram, ka yadda a cutar da kai, amma ba wai ka aikata wannan haramun din ba. Idan kai haka, summa takunu lahu al-aqibatu fid dunya wal akhirah, Allah zai baka agaji a nan duniya, sannan kuma a lahira Allah zai baka taimako, kama kanat lirrusuli wa atba'ihim, yanda manzanni da mabiyansu suka samu taimakon Allah, haka kai ma zaka samu. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah da yayi a garin Makka, bai taɓa daɗaɗa makafirai ba, kuma Allah ya faɗa masa waddu law tudhinu fayudhinuna, kullum fata suke kaɗan sassauta, in kaɗan sassauta sun samu makama. Manzon Allah bai taɓa sassauci ba, yana riko da gaskiya. Haka nan aka samu almuhajiruna wal ansar baya ga zamanin manzon Allah. In ka dubi tarihi zaka ga manibtuliya min al-ulama'i wal ubbadi wa salihil wulati wat tujjari wa ghairihim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Allah ya jaraba malaman farko, ya jaraba masu ibada, ya jaraba shugabanni na ƙwarai, ya jaraba attajirai wa gairuhum. Allah ya taimaka duk sun ci jarabawa. Don in ka dubi rayuwar salaf, kai ka sani sun fi mu imani. Walamma kana al-alamu la mahisa minhu albatta, azza Allah subhanahu من ikhtara al-alam al-yasira al-munqati'a ala al-alam al-azim al-mustamir. Anan Allah ya ba mu labari da rayuwar duniya ba ta yiwuwa sai da fitina, kuma babu makawa duk mutumin da ya imani Allah zai mai jarabawa. To sai Allah ya rarrashe mu ga aya ta gaba, ya ce man kana yarju liqa Allah.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Wato wannan aya kaman rarrashi ne Allah yake mana, saboda ya riga ya faɗa mana cewa babu makawa fitina na nan. To.
To sai yake rarrashin mu mu daure. Allah ka samu iya daurewa. Man kana yarju liqa Allahi, wanda yake fatan ya gamu da Allah, wallahi babu abin da ke da daɗi kamar haɗuwar bawa da mahaliccinsa. Babu abin da ke daɗi yake da daɗi kamar a ce ka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wannan ita ce ni'ima mafi girma. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran ka yi sha'awar haɗuwa da Allah, to shi ma Allah yana son haɗuwa da kai. Kana da shauƙi, kana sha'awar haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da kai. Shi yasa manzon Allah yake son idan mutuwa ta zo, to ya kamata musulmi ya dinga ƙarfafa kwaɗayin ya haɗu da Allah. Ka daina rinjayar da rayuwar duniya akan mutuwa a daidai wannan lokaci idan gabar mutuwa ta zo. Allah maɗaukaki yake kwaɗaitar da mu, wato mu daure ma jarabawa, jarabawa na talauci, jarabawa na rashin lafiya, jarabawa na imani ko rashin tarbiyya. Allah ya jarabce ka, ‘ya'yanka ya zamanto suna shaye-shaye, wannan hikima ce ta Allah. Idan ka ga Allah ya taimake ka ‘ya'yanka sun shiryu, ba dabara ka ba ne, ikon Allah ne. Idan aka samu akasi, to jarabawa ce. Kar ka bar roƙon Allah da dagewa ta inda za a samu shiriya kuma ta inda za a ci wannan jarabawa. Wato Allah yana rarrashin mu, mu daure ma jarabawar da yake mana. Wanda yake fatan haɗuwa da Allah, sai Allah ya ce fa inna ajalallahi la'atin, to ai lokacin haɗuwa da Allah yana zuwa, in ji Allah. Idan dai gaskiya ne kana fatar haɗuwa da Allah, to ai lokaci na zuwa. Wa huwa sami'ul alim, kuma Allah mai ji ne, masani ne. Allah yana jin duk maganar da muke, kuma Allah masani ne, ya san duk halin da muke ciki. Allah ka ƙarfafa mana shauƙi na haɗuwarmu da kai, kuma Allah Maɗaukaki ka sa haɗuwarmu da kai ta samar mana da yardarka da kuma rahama mai dawwama a gidan aljanna. Mai Allah ya ce a gaba?
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه ومن كفر فإن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Duk wanda ya dage, wannan kalma ta almujahada ba jihadi na makami ba ne, ko da dai ana fassara ta da haka babu laifi, amma ana magana ne akan ka dage wajen cin jarabawa. Shine Allah ya ce wanda ya dage, to dagewar ya makansa ne. Shi dai Allah ya riga ya faɗa mana fitina babu makawa. Inna Allah laganiyyun anil alamin, shi Allah mawadaci ne game da talikai. Allah baya amfana saboda ka ji tsoronsa ko saboda kamar biyayya, wannan bai sa Allah ya samu riba game da kai, babu. Duk wata ibada da muke, duk wani aikin alkhairi da muke, muna wa kawunanmu ne. Shine Allah ya ce wanda ya dage, ya dage ne ma ransa, bai yi ma Allah komi ba. Inna Allah laganiyun anil alamin. Allah ka samu iya dagewa. Sai ya ce gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukake ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kaga kenan fitinar jar tana zama alkhairi gare su. An jefa maka fitina amma bai raba ka da imani ba, bai raba ka da aikin ƙwarai ba. Sai Allah ya ce to fitinar da muka jefa mar, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, sai mu goge laifukansu da waɗannan musibu da suka same su. Saboda haka yasa musiba kafara ce ga mumini, kafara ce ga mumini. Saboda me? Kayi imani, kayi aikin ƙwarai. Jarabawar da Allah ya maka bata sa ka halaka ba. Ka yarda babu mai iya hakan sai Allah, babu mai iya wannan abin da ya same ka face Allah. Kuma Allah ya ce to akwai riba kenan ga rayuwar mumini. Shi mumini Allah zai kankare mai laifukansa a dalilin musibu da suke samunsa. Sai Allah madaukake ya ce kuma bayan haka Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga kenan bayan Allah ya jefa maka fitina, ka ci riba, ba asara ba ce, saboda bai girgiza imaninka, bai raba ka da aikin ƙwarai ba. To sai ya zamanto wannan fitina ba a yi asara ba. Fitinar da ta same ka, a dalilinta sai Allah ya kankare ma laifuka. Bayan ya kankare maka laifuka fa, sannan ya baka lada a ranar tashin kiyama. Wato Allah yana nuna mana cewa fitina gare mu rahama ce, fitina ga muminai rahama ce. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fadaraba li muddati hadha al-alami ajalan. Na in ka dubi rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, da farko dai ya ce dole sai ya jefa mana fitina a rayuwarmu saboda jarabawa ga imaninmu. To rahama ta farko ita ce fitinar ba ta dawwama. Duk wata fitina in dai ta samu musulmai ne, to wallahi in ka dube ta ka ba ta lokaci za ta wuce. Duk fitinar da Allah ya jefa wa muminai yana da ajali. In ka ba shi shekara ɗaya biyu ya zama tarihi. Wannan rayuwa ce ta muminai wanda Allah ya tsara ta akan wannan tsari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fala budda an ya'ti, ƙarshen fitinar dole yana zuwa, babu shakka. Saboda haka mutum zai ce maka ai arewa ta shiga fitina, kai har abada ba za a dawo ba. A'a, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Idan Allah ya jaraba mumini yana sa mai ajali, wannan ajalin yakan zo ya wuce, sai dai a canza da wata fitinar kuma. Amma Allah bai dawwamar da fitina ga muminai, ba zai yiwu ba. To sannan kuma idan ma ana jefa maka fitina ɗin, yau a taɓa ka ta wannan gefe, gobe a canza, to ai akwai ajali na ƙarshe. Shine Allah ya faɗa mana, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin. Da zaran musulmi ya mutu, to fitina ta ƙare a rayuwarsa har abada. Kafiri shine wanda fitina bata ƙare kansa ba, amma mumini iya wahalarsa duniya ce. To don haka yasa Allah ya kwaɗaitar da mu da waɗannan ayoyi guda uku: man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at, da kuma wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, da kuma walladhina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. To wannan Allah ne yake rarrashin mumini, yana gaya masa cewa komi tsananin fitina akwai lokacin ƙarewa. Ka dage, ka dage ka ga cewar ka ci wannan jarabawa, sannan ka yi riko da imani da ayyuka na ƙwarai, ka riƙa addu'ar ka samu lada da kuma kafara a dalilin jarabawa da Allah Maɗaukaki ya maka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda haka yasa in ka dubi addu'o'in manzon Allah, wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wata gaba da ta zamanto akwai haɗari, idan Allah ya yi magananta gaba ta rayuwar al'umma mai haɗari, to za ka samu manzon Allah ba za a bar wannan gaba ba sai ya ƙara addu'a daidai wannan gaba. Idan aka ce ga wata gaba nan ta fitina, to ba za a bar wannan gabar ba, manzon Allah sai ya karantar da mu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai addu'an da ya karantar da sahabbai. Wannan surar ta sauka ne tun annabi yana garin Makka, lokacin da sahabbai suke samun tsananin bala'i. Allah ya jarabci as-sabiqun al-awwaluna da fitintunu da yawa a garin Makka. Saboda haka zaka ga wannan addu'a ta zo ta hadisin Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir shi ya karantar, hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Ibn Hibban. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai addu'a, addu'an da ta shafi fitina. Duk mutumin da ya riƙe wannan addu'ar, duk wanda ya riƙe wannan addu'ar, to insha Allah fitina in ta zo haka za ta bar shi, ba za ta raba shi da imani ba da izinin Allah. Manzon Allah ya karantar da sahabbai na farko, su ne waɗanda suka samu wahala a zaman Makka, kafiran Makka suka dinga cutar da su, wanda ya zo cikin sallah. Ka duba rayuwar Ammar bin Yasir har aka kai lokacin da manzon Allah ya rasu. Bayan rayuwar manzon Allah ya zama to Ammar bin Yasir babu sallar da zai yi Ba tare da yayi wannan addu'a ba. Ammar bin Yasir duk sallar da zai yi sai yayi wannan addu'a, saboda fitina alkawarin Allah ne, kuma fitinan nan tana iya raba mutum da imani. Allah ka tsare mu. To saboda haka idan aka samu addu'a daga bakin manzon Allah, a ya kamata wannan addu'ar musulmi ya koye ta, ya riƙe ta, ya haddace ta, ya dinga yinta, saboda duk sa'ilin da fitina ta zo ta bashi da imaninsa. Wannan addu'ar ita ce: Allahumma inni as'aluka bi ilmika al-ghaiba wa qudratika alal khalqi ahyini idha kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfadu wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada wa as'aluka barda al-'aysh ba'da al-maut wa as'aluka ladhata an-nazar ila wajhika wa as'aluka ash-shawqa ila liqa'ika fi ghairi darra'a mudirratin wala fitnatin mudilla. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 301. Ai in ka dubi waɗannan ayoyi waɗanda Allah yake mana albishir, yake ƙarfafa mana mu daure mu ci jarabawa, Allah maɗaukake ce: man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: as'aluka shauqa ila liqa'ika. Allah, ina roƙonka ka zuba min sha'awar haɗuwa da kai. Sha'awar haɗuwa da kai. Ba kowa yake son ya haɗu da Allah ba. Yanzu da ka ce wa mutum kana son haɗuwa da Allah, ce to ina son mutu kenan. To wa yake son mutuwa? To Annabi roƙon Allah yake, Allah ka bani sha'awar haɗuwa da kai. Wallahi duk mutumin da Allah ya mai arziki da wannan, to ya samu babban rabo. Shi yasa manzon Allah ya koyar da mu wannan addu'a. Sha'awar haɗuwar bawa ga Allah ni'ima ce wanda ya kamata a ce mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa Allah ya ce: man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin, fa inna ajalallahi la'atin. Mutumin banza baya sha'awar haɗuwarsa da Allah. Wai an ce kai sha'awar haɗuwa da Allah, ba wai ana cewa ka roƙi mutuwa ba. Roƙon mutuwa ba daidai ba ne, amma sha'awar haɗuwa da Allah abu ne wanda ya kamata ya zauna a zuciyar mumini, saboda ba ka da wani masoyin da ya fi Allah, ba ka da shi. Duk inda soyayyarka ta kai ga wani, ba ka yi tunani ba ne. In ka yi tunani, ka san ɗan adam ba yi da kamar Allah. Domin idan Allah bai yi ka ba, da ba a san ka ba. Da Allah bai yi ka ba, duk duniya babu mai saninka. To kaga kenan baka da masoyi kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa shauqu yahmilu al-mushtaqa ala al-jadd fi sayr ila mahbubihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce inda gaske ne a zuciyarka akwai son haɗuwa da Allah, to za a ga ka dage ta wajen ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah Maɗaukaki yarda da su. Don haka in ka dubi ayoyin nan guda uku, Allah ya jera su: man kana yarju liqa Allah, sai aka zo da man jahada, sai aka zo da wallazina amanu wa amilus salihati. Ashe kenan mai fatar haɗuwa da Allah zai dage, dole ya dage, ya dage ya ga cewar ya ci jarabawa, ya dage wajen imani, ya dage wajen ayyuka na ƙwarai. Allah ka sa mu iya dagewa, Allah ka sa muna cikin waɗanda za su samu soyayyarka a ranar tashin kiyama. To sai Allah maɗaukaki ya kawo mana misalin wata fitina babba daga cikin fitintunun har yanzu. Me ya ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Babu shakka fitina mafi girma ita ce na tauhidi.
To ka san baya ga tauhidi babu hakki mafi girma kamar na iyaye. Saboda haka Allah ya yi alkawari zai mana fitintinu, to ya yi fara magana akan fitina na addini, to sai ya zo da fitina kuma ta iyaye. Kaga fitinar iyaye ita ce take bayan fitinar addini. Domin baya ga tauhidi babu wani hakki mai girma akan ɗan adam irin hakkin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya ga ɗan adam ya kyautata game da zamansa da iyaye. Wannan ke nuna albarkan addinin musulunci. Musulunci yana ɗauke da albarka mai yawa. Musulunci ya zo da umarnin ka kyautata ma iyayenka. Kuma duk inda aka yi maganar iyaye, Allah maɗaukaki baya magana akan muminai kawai. Duk wacce ta haife ka tana da hakki a kanka. Saboda haka a ƙa'ida ta farko, kyautata wannan ya shafi kowa, tunda Allah maɗaukaki ya ce wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa husnan, a samu kyakkyawar mu'amala. Don haka ba a la'akari da cewar iyayenka musulmai ne, ba musulmai ba ne, mutanen kirki ne, mutanen banza ne. Allah ya ce dole sai ka kyautata musu. Wannan gabar mutane da yawa suna kuskure a kanta. Mutane da yawa suna kuskure a kanta. Kusan kullum muna samun tambaya. Da ka samu wani bai yi sa'an iyayensa ba, baban shi ba mutumin kirki ba ne, saboda haka sai ya dinga faɗa wa baban, yana daka mai tsawa. Wannan haramun ne. Komai lalacewar halin babanka, babanka ne. Kuma yanda ake son musulmi ya daraja babansa musulmi, haka ake son kai ma ka daraja wannan baban naka ko da kafiri ne. Komai munin halinsa, kuma ko da wannan mahaifin naka ɓarawo ne, ba ka guje mar, yana nan a matsayin mahaifinka, ba za ka canza shi ba. Allah ya ce babu abin da ke tsakanin ɗa da uba sai kyakkyawa. Wa wasainal insana, kaga wannan wasiya ce ta Allah. Idan aka kawo kalmar wasiya, umarni, umarni mai ƙarfi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya bayyana mana, Allah Maɗaukaki ya sani ana samun iyaye kafirai, akan yi rashin sa'a sai a samu iyaye kafirai ko marasa son sunnar Manzon Allah, don ana samun iyaye maƙiya sunnar Manzon Allah. Saboda haka za ka ga iyaye sun kira ɗansu, mu daga yau sai dai ka aske wannan gemu. Ya ce wallahi gemun na aje ne saboda manzon Allah, mu ba ruwanmu, sai ka aske gemu. Kaga waɗannan iyayen maƙiyan waye? Maƙiyan manzon Allah. Suna nan jingim. Iyaye ne ba sa yadda ɗansu ya fito da wata siffa ta musulunci, ba su so ba. Amma da zai tafi salon a mar kitso ya shigo gidan, sai a ringa dare, ai ƙuruciya ne. Namiji da kitso tsinanne, wai sannan ana cewa ƙuruciya ne. Tsinanne ne saboda duk mutumin da